Labari ne na wata baiwa Allah da ta farka washe gari ta ganta da ciki wata 9, kuma gashi bata taɓa yin aure ba. Ku biyo mu don ku ji yadda aka kaya. Ku karkaɗa kunnuwanku, ku saurari labari daga Mus'ab. Kar a manta a ringa danna mana like da subscribe. Na gode sosai. Wannan wata budurwa ce mai suna Hadiza wadda take zaune a cikin garin Kano. Hadiza ta kasance yarinya ce mai tsananin fikira da wayo da kuma kyau, sannan kuma ta kasance tana girmama na gaba da ita. Dukan mutane sun kasance suna yabon halinta, domin kuwa a makarantarsu ma an yabe ta, kama daga malamanta da ƙawayenta, sannan a cikin unguwa ma ana yabanta, kama daga maƙota kai har da ma kawai 'yan unguwa. A taƙaice dai duka kowa dai ya kasance yana yabon Hadiza, don haka sai ya zamanto yarinya ce wadda aka shaide ta cewa tana da kirki. To sai dai akwai wani abu wanda ba a sani ba. Haka ɗin ne, Hadiza tana da kirki, to sai dai babban matsalar ta shine mayyar zuwa bukukuwa ce, sannan kuma tana da ɗabi'ar saka ɗankwali gashinta ya ringa ɗan fitowa. Ma'ana dai ba ta sa ɗankwali daidai sai gashinta ya ɗan leƙo. Sannan idan ta saka abaya ma, irin abaya ɗin nan doguwar riga, to ɗankwalin nata shi ma dai za ta ɗan ɗora ne kawai kusan rabin gashinta dai a waje. Shi ne kawai babban matsalar Hadiza. Kuma a cikin wannan yanayin take fita ta je wurare, ta je unguwa ta so abu, misali a kanti, za ta je wurin mai kanti gashinta rabi yana ɗan leƙowa. Ita takan so dai a ga duk wani kitso da ta yi ko kuma wani salon da ta yi, shi ya sa take yin hakan. Wata rana ta Alhamis ta fito zuwa wannan kanti da kuke gani, sai ta shigo cikin wannan kanti sai ta ce da mai kanti, "Assalamu alaikum," sai mai kanti ya amsa. "A, Malama Hadiza ce, yau ke ce a kantin namu?" Ta ce, "Eh, ban sami ƙannen nawa ba ne ba, duk sun tafi makaranta, shi ya sa na zo da kaina. Ka bani magi, sannan kuma ka bani kori, sannan sai ka bani taliya da sadin." Sai mai kantin nan ya ce to, sai ya fara ɗauko mata. Yana ɗauko mata yana cewa, "A kwana biyu ai bana ganin ki." Ta ce, "Eh, ina nan kuwa, kai ne dai baka kula, nakan wuce ai." Mai kantin nan sai ya ɗauko mata dukkanin abin da take buƙata, ita kuma ta ba da kuɗi ta biya wannan kayayyaki. Sai ta fito daga cikin wannan kanti, dama to babu nisa sosai daga wannan kanti zuwa gidansu. To lokacin da ta fito tana ɗauke da leda na wayannan kayayyaki da ta siya, sai ta yi ɗan tafiya kaɗan, tana tafiya, tana tafiya. To kafin ta isa gida ne sai wani al'amari ya faru wanda yake na al'ajabi. A duniya ɓatacciya ce, ma'ana duniya ta aljanu, wani aljani ya zo wucewa a daidai wannan lokaci a wannan rana. Sunan wannan aljani Sharhabil. To shi Sharhabil ya taho ne zai wuce a daidai wannan lokaci. Sharhabil yana tafiya yana tunani yana cewa, "Kai, yanzu ya kamata in je daga nan wurin in je Misira. In na je Misira sai in je wurin wannan aljanin masa bayani na abin da muka yi shekaran jiya ɗin nan. Sannan daga nan kuma ina so na wuce Turkey. Na wuce Turkey zan ɗan samu in ɗan je wannan wurin inda nake zuwa." Can dai yana ta wannan tunani-tunanin a cikin ransa sai kawai ya ga Hadiza. To na gaya muku dai Hadiza cewa 'yar gayu ce, tana kwalliya sosai, ma'ana ta iya sa kaya sosai, sannan kuma gashi tana da kyau. Saboda haka sai Sharhabil ya ce, "Kai, kai, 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 ji wata kyakkyawar bil'adama." Yana faɗan haka sai yana kallon gashinta inda ya leƙo ɗin nan yana cewa, "Kai, wannan yarinya gaskiya tana da kyau. Kai, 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 wannan bil'adama haka? Wai anya ma za ni Misira ɗin nan kuwa? Kai, ina ga ya kamata in dakata da zuwa Misira ɗin nan, Turkey kuma sai gobe. Ya kamata na ga inda wannan yarinyar take gaskiya. Kai, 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 kai. Ni dai ina son wannan yarinya gaskiya. Duk yadda za a yi kuma sai dai a yi." To haka dai a duniya ɓatacciyan nan ya ringa bin Hadiza yana ganin dukkan kwanonin da take bi. A daidai wannan lokaci ita bata sani ba, domin kuwa ba a ganin ai aljanu. Ya yi ta binta har ta isa kusa da ƙofar gidansu. Tana zuwa bakin gate ɗin nan yana binta da niyyarsa su shiga cikin wannan gida tare. To sai Hadiza ta yi addu'ar shiga gida. Lokacin da za ta buɗe gate nan ta ce, "Bismillahi kharajna."
Bismillahi warajna wa ala rabbina tawakkalna. Lokacin da ta gama wannan addu'a, a daidai wannan lokaci sai Sharhabil ya ga gaba ɗaya gidan nan ya ɓace, ita ma wannan mata ta ɓace, ma'ana kamar an sa wani labule ne tsakaninsa da wannan yarinya da kuma gidansu baki ɗaya. Sai kasance gidan gaba ɗaya ya ɓace masa, sannan ita ma yarinyar ta ɓace masa. Sai kwata-kwata ya kasa gane da zai yi. Kawai dai sai ya tsaya a wannan wuraren da ya gaji yana ta kewaye-kewaye ya kasa gane wurin, sai dai ya tafiyarsa. Amma sai ce a ransa sai ya dawo wannan unguwa anjima ko kuma gobe. Sai ya dawo wannan unguwa ya gano inda yarinyar nan take. Domin in dai ta fito waje sannan kuma gashinta ya ɗan fito ya leƙo, to tabbas sai ya ganta wata rana. Don haka dai a daidai wannan lokaci Sharhabilu sai kaɗa akalarsa ya yi wani wajen. Wata rana bayan da Sharhabilu ya dawo wannan unguwa yana ta kewaye-kewaye, sai can ya yi nasara ya hango wannan Hadiza ta taho tana tafiya. A daidai wannan lokaci ma fita za ta yi, ma'ana unguwa za ta je. Wani biki za ta je na ƙawarta. A haka dai Sharhabilu ya ta bin wannan yarinya. Yarinyar ta hau napep amma haka ya shiga cikin wannan napep ɗin ya zauna kusa da ita. Kwata-kwata ita amma bata sani ba fa. Kuma ikon Allah sai ya hana wani fasinja ya shigo cikin wannan napep ɗin. Sai ya zamanto duk fasinjan da ya ga wannan napep ɗin sai ga kamar an cike wannan napep ɗin. Shi Sharhabil shi ne yake bari hakan ya faru. To saboda haka sai ya bi wannan yarinya har wurin biki, aka je aka sha biki, aka kunna kiɗa, Sharhabil yana ta rawa tare da wannan yarinya. Ita rawa take gani tana yi tare da 'yan uwanta mata, amma kuma shi Sharhabil rawa yake yi tare da ita. Da lokacin tashi ya yi daga wannan biki, sai wannan yarinya Hadiza ta nufi hanyar gida tare da Sharhabilu yana nan yana bibiyarta. To can ma da ta je daidai bakin ƙofar wannan gida sai ta kuma addu'a, sai ya zamanto gidan ya ɓace masa a karo na biyu. Kuma abin mamaki shine idan gidan ya tashi ɓace masa gaba ɗaya har da layin yake ɓace masa, sai ya zamanto baya gane layin balantana ya gane gidan. Sai dai ya ta shawagi, ya ta shawagi, ya ta kewayawa, ya kasa ganewa sai ya ɓata. Dole yake haƙura sai ya tafiyarsa. To amma wannan karin ya san wani abu dangane da wannan yarinya, ya san cewa tana son bukukuwa. Sai ya ce a ransa, a'a, tunda tana son zuwa bukukuwa kuma tana son cashewa, to lallai tabbas na san yadda zan yi. Kasancewar Sharhabil ya ga zamuna da yawa domin aljani ne mai shekaru. Saboda haka yana da wayo sosai, sai yake ƙoƙari ya gano yadda zai yi. To haka dai Sharhabil ya ta bibiya al'amarin wannan yarinya, tana fitowa yana ganinta yana bibiyarta haka har ya gano ƙawayen wannan yarinya sosai da sosai. Sai ya kasance ɗaya daga cikin ƙawayen nata za ta yi aure. To amma da ta tashi gayyata tana ta gayyata sai ta manta ba ta gayyaci Hadiza ba. To shi kuma Sharhabil da ya ga haka sai saci IV, ma'ana wannan kati na gayyata. Sai siffa ta ɗan ƙaramin yaro, ma'ana dai kamar ɗan aike kenan, sai ya ƙwanƙwasa wannan gida. Domin a lokacin nan an yi rashin nasara, babu wanda ya addu'a a cikin wannan gida ta fita ko ta shiga. Sai ya kasance Sharhabil ya samu dama na gane wannan gida. Sai ya ƙwanƙwasa gate, sai aka zo aka buɗe masa, kuma sai ya kasance Hadiza ce ma ta zo ta buɗe. Tana buɗewa sai ya gaida ita ya ce gashi aiko sa aka yi ya kawo mata kati. Ta karɓi wannan kati tana ta murna tana kai wance bikin wance ce, ya aka yi ma ba mu yi magana ba. Ta karɓi wannan kati tana ta murna domin manyan biki ce dama. Har da ma ba wannan yaro kuɗin adaidaita sahu, ta ce gashi wannan ka hau adaidaita sahu, sai wannan yaro ya karɓa. Nan ba ta san cewa Sharhabil ba ne ba ya yi siffa irin ta wannan yaro ya zo ya kawo mata kati. Da lokacin bikin ya yi, Hadiza ta cancaɗa ado kamar yadda ta saba dai, gashinta ya ɗan leƙo. Saboda haka sai ta fito ta je wannan wurin biki. Tana zuwa wurin wannan biki kamar yadda aka saba dai Sharhabil nan ma yana tare da ita. Amma duk a wannan lokaci bai shiga jikinta ba tukuna, kwata-kwata dai yana neman dama ne na shiga jikinta.
DJ yana ta sa kiɗa, mata suna ta rawa, Hadiza tana ta rawa, tana ta rawa, tana ta rawa, tana rawa, tana rawa har rawar ta zamanto ta yi yawa sosai don Hadiza tana motsa jikinta sosai. Sai Sharhabil a daidai wannan lokaci da Hadiza ta yi zafi tana ta wannan rawa sai ya shiga jikinta. Madalla, madalla, gani a cikin jikinta, madalla, gani a cikin jikinta. Lokacin da Sharhabil ya shiga cikin jikin wannan yarinya a daidai wannan lokaci da take rawa, sai ya kasance ya ƙara mata rawa, ma'ana sai ya koya mata wasu motsin ma da bata sani ba. Ya zamanto ta fi kowa iya rawa a wannan wuri, ya bari ta gaji sosai a taƙaice. Da biki ya yi biki, Hadiza ta gaji sosai don Sharhabil ya ƙara jigata ta, sai ya zamanto lokacin tafiya ya yi. Hadiza a jigace ta hau napep za ta koma gida. Da ta koma gida ta zo daidai bakin gate har da za ta yi addu'a, duk da ta gaji sosai amma da za ta yi addu'a, sai Sharhabil ya yi kamar raɗa. Sai ta ji kamar an kira ta Hadiza, sai ta juya ba ta ga kowa ba. Kawai sai ta buɗe gate nan ta shiga dai, ma'ana dai sai ta manta ba ta yi addu'a ba. Ta shiga tare da ita da Sharhabil. To haka dai Sharhabil ya kasance da wannan yarinya tsawon watanni a cikin wannan jiki na wannan yarinya. Ya zamanto baya fita daga cikin jikin wannan yarinya. Sannan kuma ikon Allah baya tashi, ma'ana baya tashi ya kasance ya sa ta tana buge-buge ko wani abu, kwata-kwata ba a ma san tana da aljani ba. Baya sa mata wani rashin lafiya da sauransu. Kawai dai yakan zo mata a siffofi kyawawa, misali sai ya zo mata a siffa na samari kyawawa a cikin mafarkinta. Can yana canja siffofi kyawawa na samari a cikin mafarkinta har ya zamanto ya gano saurayin da ta fi so, ma'ana dai wanda hankalinta ya fi kwantawa da shi, sai ta zuwa a cikin wannan siffa na wannan saurayi. Kuma a zahiri sai hana ta kula samari, sai zamanto ya sa mata tsana na samari, sai zamanto duk saurayin da ya zo wurinta sai ta ji ta tsane shi, tana Allah Allah ya tafi. To haka dai wannan yarinya Hadiza ta zauna da Sharhabil a cikin jikinta har tsawon watanni suka wuce har aka kai shekara. Sai wata rana tana kwance sai ta yi mafarki ga ta ana biki a cikin wannan mafarkin. Ma'ana bikinta ake yi da wani kyakkyawan saurayi. Ai kun gane shi, wannan saurayin da na gaya muku wanda Sharhabil yake zuwa a siffarsa. Ma'ana dai Sharhabil ne yake zuwa a wannan siffa. Da aka gama wannan biki sai ya kasance ashe da gaske biki aka yi a duniyar su Sharhabil da wannan yarinya, sai zamanto yanzu ya auri wannan yarinya Hadiza. Ya biya sadaki da komai da komai a cikin wannan biki. Yanzu Hadiza shi a ganinsa matarsa ce. A kwan a tashi ita dai Hadiza kullum dai sai ta ga tana dai mafarki da wannan saurayi. Ita kuma matsalar da ta samu shine bata taɓa gaya kowa ba wannan mafarki da take yi. Sai ya kasance cewa kullum in ta kwanta dai sai ta ga wannan saurayi dai a kusa da ita. Kusan dai ma dai kullum in ta yi mafarkin dai za ta gansa gashi nan dai a kusa da ita. Kuma kowane lokaci tana ganinsa a kusa da ita. A kwan a tashi ranar safiya Asabar, Hadiza ta farka daga bacci sai ta tashi ta zauna, sai ta ji cikinta da ɗan tudu. Tana taɓa wannan ciki nata sai ta ji kai, ya kai ciki na yi haka, ya kai ciki na yi haka. Tana taɓa, tana taɓa, ta ga cikinta ya yi tudu, tana tashi ta rigirgice sai ta fara kwarma ihu, wayyo! Ah! Tana ta ihu, tana ta ihu, tana ta kwarma ihu. Shi kuma Sharhabil yana nan a tashi duniya ɓatacciya yana kallonta yana dariya. Yana cewa wannan ɗana ne, wannan ɗana ne, in biki sani ba wannan ɗana ne. Eh, kuma za ki haifa min wannan ɗa. Kalle ta wai ta rikirkice. Na shiga uku, na shiga uku, me ke faruwa da ni ne? Me ya faru? Me ya faru ne cikina ya haka? To a kwan a tashi dai sai iyayen wannan yarinya suka kasa gane dalilin da ya sa wannan cikin nata ya kumbura. Ita dai kasancewar dai an san bata da aure da sauransu, saboda haka babu wanda yake kamata cewa ciki ne dai wata 9. Saboda haka sai ya zamanto ba su wata wata ba sun kai ta asibiti domin a ga me yake faruwa da cikin nata. Kuma dama ai ciki baya kumbura lokaci ɗaya.
Da aka je asibiti, likitoci suka yi iya bakin ƙoƙarinsu wurin gano bakin zaren. Kawai abin da suka ce shine fibroid ne wai yake damunta, ma'ana fibroid ne ya kumburan mata a ciki. Kusan dai wannan rashin lafiya ce wadda yawanci bata cika damun ma'ana 'yan mata ba ƙananu. Saboda haka sai dai manyan mata take damu. Amma nan karin sai kasance gashi an same ta a wannan yarinya. Sai aka gama duk binciken da za a yi, likitocin suka yanke rana wanda za ta zo a cire mata, ma'ana za a yi mata aiki, a yi mata tiyata, a cire mata wannan fibroid ɗin da yake damunta. To kafin lokacin nan ya yi, sai kasance wata rana ta farka sai kawai babu wannan ciki. Kafin lokacin ya yi na wannan tiyata ɗin. Sai ta farka kuma babu ciki. Aka yi ta mamaki, ya aka yi, me ya faru ne? Ko dama dai likitocin nan ba su gano da kyau ba ne? Ko kawai kumburin ciki ne? Eh, kai kumburin ciki ne kawai. Mutane suna ta maganganunsu sun kasa gano bakin zaren. To ashe a ranar ita wannan kawai bata gaya wa mutane ba ne, amma lokacin da ta kwanta ta yi mafarki tana haifar wani yaro. To shine da ta tashi sai kuma ta ga babu wannan cikin, amma bata gaya kowa ba. Dan ita har yanzu gani take a kawai mafarki ne mana, haba ya za a ce kawai dai dan na yi mafarki kawai sai ya kasance gaskiya. Kuma a ganinta abin kunya ne ta gaya wa mutane abin da ke faruwa a cikin mafarkinta. A kwan a tashi wannan yarinya Hadiza ta yi ta rayuwa tare da Sharabil a cikin wannan mafarkin. Kuma sai Sharabil ya ringa zuwa da wannan jariri a cikin wannan mafarki, tana shayar da shi da sauransu. Sai kasance dai ita ce uwa na wannan jariri. To haka dai wannan yarinya ta sami yara har guda uku a cikin wannan yanayi. Can sai da ta ɗau tsawon wani lokaci, ma'ana dai bayan shekara 3 haka, sai kasance cewa babu wani saurayi da take zuwa da shi ko kuma take kulawa. Can iyayenta dai sai suka fara samun damuwa. Dan da a ganin su kawai dai Allah ne bai kawo saurayin ba. Sai kuma daga baya da suka yi nazari sai suka ga cewa a to ai mutane sukan zo, kawai dai ita ce take kora su. Ba na son wane, ai wancan bai mun ba, ni wane ba na son sa, kai ba na son su. Wata rana wani ɗan uwa nasu, ma'ana dai kawunta, ya zo wannan gida sai yake gaya wa iyayen yake cewa wannan yarinya ku bincike ta, anya ba ta da wani aljanu haka? Saboda gaskiya na ga ba ta ma kula maza, irin ba ta son ma samari sosai. Ku bincike ta. To a nan ne ya ba su shawara a kai ta Islamic Center. A lokacin da aka kai ta Islamic Center aka fara mata karatu da addu'o'i da sauransu, sai wannan Sharabil ya yi magana. Aka tambaye shi, kai me yasa ka shiga jikin wannan yarinya? Sai ya faɗi dalili, ai shi yana son wannan yarinya ne kaza da kaza da sauransu. Can dai sai aka gane da shi cewa ai ba zai yi ba. Sai ce to ai yana da yara tare da wannan yarinya. Sai aka ce wannan eh can ya ƙarata, dan su dai a wannan duniya babu wani yara, ba mata da aure kwata-kwata. Sai Sharhabil dai can ya haƙura da wannan yarinya da ya ji karatu da sauransu da wa'azi, sai ya zamanto ya rabu da wannan yarinya. Wayannan yara kuma sai ya zamanto ya tafi da su a cikin wannan duniya tasa. Bayan wani lokaci ne wannan yarinya sai ta samu miji, ta yi aurenta, ta zauna lafiya, kuma sai kasance ta rage zuwa bukukuwa, ko kuma in ma ta je bukukuwan tana tabbatawa ta rufe jikinta sosai, gashinta baya leƙowa. Sannan in ta je wurin bikin ba ta wannan wawiyar rawar da ta taɓa yi a baya, sannan kuma tana bin dokoki yadda ya kamata. To a nan muka zo ƙarshen wannan labari. Idan ka ji daɗin wannan labari, da Allah ka danna mana like, sannan ka bar mana comment mu ji ra'ayinka dangane da wannan labari, sannan ka danna mana subscribe, sannan ka kaɗa ƙararrawa don wani labarin ya zo a sanar da kai. Na gode.